Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina ɗaukacin al'ummar musulmi fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana waɗansu application guda biyu wanda dukkan wanda yake amfani ko wance yake chatting a WhatsApp ya kamata a ce ya gaggauta ya je ya ɗauko wannan application ɗin domin suna da matuƙar amfani. Application na farko shine, da yawan mutane za ga suna so su chatting a WhatsApp amma ba sa so a gansu online a lokacin, sannan kuma ko da sun buɗe ma message ba sa so idan wanda ya buɗe message ɗin ko kuma wanda ya turo da message ɗin daga alamar shi wannan ya buɗe masa message. To da yawa za ga idan mutum ya turo ma da message, idan ka buɗe message ɗin, shi wancan zai ga alamar tick guda biyu ta zama blue. Idan ta zama blue shine alamar ka buɗe masa message. Hakan yake sa ma waɗansu saboda irin wannan ne suke tashi daga normal WhatsApp suna koma GB WhatsApp. Sai yana kama wani application wanda zai taimaka ma ba tare da ka mallaki GB WhatsApp ba, ka yi amfani da normal WhatsApp ɗinka, sannan kuma ka yi amfani da wannan application ɗin wanda kowane irin message za ka iya reply, ko da a ce voice ne idan an turo ma za ka iya saurara wannan voice ɗin, sannan kuma wancan mutum ba zai ganka a lokacin ka saurari wannan voice ɗin ba ko kuma ka karanta wannan message ɗin nashi ba. Application na biyu shine, sau da dama za ga wani lokacin mutum yana so ya gane da waye da waye a online a WhatsApp, wanda dukkan wanda yake da number su. So haka yake sawa inda kana amfani da normal WhatsApp, idan ba GB WhatsApp ba ne, GB WhatsApp shine zai baka dama ka rinka ganin duk wanda yake online, sannan duk wanda ya hau online ma zai turo ma akan wane ya hau online. Amma duk wanda yake amfani da normal WhatsApp, shi wannan normal WhatsApp ɗin bai baya dama akan cewa ka gano su waye suke online ba. Zan nuna muku wani application na ganin cewa ka gano dukkan wanda yake online, sannan zaka iya gano ma awa nawa ya sauka online, sannan zaka iya gane jiya awa nawa yayi a online a WhatsApp. Da zarar ya online zaka shiga cikin application ɗin ko kuma application ɗin sanan ma akan cewa wane ya hau online. Da zarar mutum ya sauka offline za ga mutum ya sauka offline ɗin. Bayan nan zaka iya ganin minti nawa da saukarsa ko kuma awa nawa da saukarsa. Sannan zaka iya shiga ga minti nawa ya a online ɗin a lokacin. Sannan kuma misali ko da a ce kana so ga jiya ko kuma satin da ya wuce kuma wata rana kana so ga minti nawa yake akan online idan ya hau, yana daɗewa ko baya daɗewa, zaka iya dannawa ko kuma ka shiga cikin wannan account ɗin nasa. Bayan ka shiga account ɗin nasa zaka iya gane minti nawa yake a online ɗin. Saboda haka wannan application ɗin suna da matuƙar amfani. Saboda haka duk wanda yake buƙatar ya mallaki wannan application ɗin sannan kuma ya ga aikin su, ya kamata a ce ya tsaya ya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe.
Ina ƙara tallata muku wannan YouTube channel mai suna DJ Natak. DJ Natak YouTube channel ce da ta fice na koyar da kimiyya da yaren Hausa, waya da kwamfuta da dukkan abubuwan da mutane suke buƙata su ga sun yi control ko sun yi amfani da shi a jikin waya ko kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wannan YouTube channel mutane da yawa sun santa, to abin da ya sa muka ƙara tallata muku ita saboda muna so mu ƙara bunƙasa dukkan wani abubuwa da yake mutane suna buƙata su ga sun kare kansu ko kuma sun ƙirƙira a cikin wayoyinsu ko a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. A cikin wannan YouTube channel ɗin mun koya abubuwa da dama wanda ya kamata a ce tun kafin na gama.
Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko abin da aka yi shine ka duba wajen description da wajen comment, za ka na ce ga link na application din, dukkan su zaka na faɗi sunan su, sannan na ajiye link din su a gaban sunan, sai ka shiga sai ka download na application din. Ga wanda idan ya duba description ko comment bai ga link din ba, zai shiga Play Store ya search na application guda biyu. Application na farko shine Unseen No Last Seen for WhatsApp, zaka iya rubuta Unseen Status zai kawo ma. Application na biyu kuma ka rubuta WhatsApp. To ko da a ce misali ka rubuta WhatsApp din zai kawo ma wannan application din. To waɗannan application din dukkan su shine zai ma bayani. Application na farko, idan misali kana so ka rinka ganin message din mutum ko ka rinka reply ba tare da an ganka online ba, sannan kuma ba tare da mutum ya gane kana kallon message ɗinsa ba, shine zaka ɗauko wannan application mai suna Unseen Status ɗin na wanda na fara nuna da farko. Kana ɗauko sa ma ga logon sa alamar ido, sannan kuma an yi cancel ɗin ido ɗin a sama kenan. To bayan nan sai ka taɓa sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Kana buɗe application ɗin zaga application ɗin yana ƙoƙarin buɗewa, to sai ka bar sa ya gama buɗewa saboda sabo ne. To bayan ya nuno ma nan sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan za ga Unseen Status, za ga suna application ɗin. To sai ka je gefe sai ka kunna gurin. Kana kunna zai ƙara nuno ma nan, sai ka taɓa allow. Kana taɓa allow sai ka koma cikin application ɗin. Bayan ka koma cikin application ɗin zai ƙara tambayar ka, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, duk inda ga allow ko confirm kawai sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi kenan application ɗin zai buɗe. So da zarar misali mutum ya turo ma da message sannan kuma baka so Shi wannan wanda ya turo ma da message ɗin ya ga alama ka kalli message ɗinsa, sai ka shigo cikin wannan chat ɗin. Dukkan wani message da aka turo ma, na group ne ko kuma na normal account ne ko kuma na wani, duk wanda ya turo ma, shi ma wannan application ɗin zai na ganin wannan message ɗin. To sai ka shigo cikin wannan application ɗin. Bayan ka shigo cikin application ɗin, sai ka masa reply, sannan kuma sai ga message ɗin. Ka kalla, to wancan mutum ba zai ga alamar ka kalli wannan message ɗin ba. Idan kana so ka masa reply ma ta cikin wannan message ɗin, wance ta cikin wannan application ɗin, sai ka yi masa reply. Zarar ka yi masa wannan reply ɗin, zai mamaki akan cewa ta yaya yana ganin online ɗinka, sannan kuma kai ma kana ganin online ɗinsa, amma kuma ba bai ga alama ka kalli message ɗinsa ba. Mun sani ko da normal message ne, idan ka kashe on seen ɗinka ko kuma in ce last seen ɗinka, to kai ma ba haka ka gani duk wanda ya sauka ba ko kuma lokacin da wani ya hau online. Wanda ya turo ma da message, zaka shigo nan kai masa reply. Kana masa reply, za ga message ya shigo a nan. Misali, da zarar an turo ma da message ɗin ta cikin application ɗin, kamar da kuke gani, ga message ya shigo. To kana zuwa kawai sai ka taɓa message ɗin. Kana taɓa message ɗin, zaka iya masa reply. To kana masa reply a nan, za ga message ɗin kuma, ko kuma in ce shi wanda ya turo ma da message ɗin zai ga alama ka kalli wannan message ɗin ba. Ko da mai ka rubuta, ko da ku daɗe kuna chatting a nan, ba zai ga alamar kalli wannan message ɗin ba ko ka saurari voice ɗinsa. To shi wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ka yi chatting da mutum a matsayin offline ba tare da ka online ba. Sannan kuma so da dama mutane suna so su yi amfani da wannan hanya, amma kuma idan suka amfani da GB, waɗanda ba sa so su yi amfani da GB, waɗansu kuma idan suna amfani da normal WhatsApp, za ga su ma za su ga wanda yake online a lokacin ba. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Application na biyu shine zai baka dama ka gano mutum yana online ko kuma yana offline, ko kuma minti nawa da saukarsa, ko kuma minti nawa ko awa nawa yake idan ya online. To abin da aka kawai sai ka taɓa WhatsApp ɗin na wanda muka fara ɗaukowa. Kana taɓawa zai nuno ma nan, bayan nan sai ka taɓa continue. Kana taɓa continue da ina ga allow shi ma nan sai ka taɓa. Kana taɓa zai nuno ma nan, bayan nan sai ka taɓa agree ɗin nan. Kana taɓa a ƙasa za ga accept, to sai ka taɓa accept ɗin. Taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga dukkan wani contact da kake da shi a cikin wayan naka ya fito ma nan. Sannan kuma zai faɗa ma minti nawa wannan mutumin ya yi baya online, ko kuma minti nawa ya online, ko kuma sakan nawa ya, ko kuma a lokacin yana online ko baya online. Abin da aka kamar da kuke gani a nan, da yake ɗazu na nuna wani application na hau online a waccan wayar tawa, shi yasa ana ya nuna min 0 minute, bi ma'ana ko minti ɗaya ban yi da sauka offline ba. Da zarar na kunna wannan ɗaya wayar ko kuma wannan ɗaya wayar, za ka ganna online misali. To da zarar ka taɓa kawai ka rinƙa refresh, sai ka danne screen ɗin wayar taka, sai ka janyo ƙasa. Kana janyo ƙasa za ka yi refresh. Kana yin refresh za ga mutum yana online ko baya online. Wanda kuke gani yanzu ina online da yake na kunna ɗaya wayar ta, kuma da zarar na sauka za ga na offline. So da zarar duk wanda kake so ka gani online, duk wanda ya online zaka na ganin sa nan. Sannan kuma idan kana so kai adding din wani idan ba gansa a nan ba, kuma sabuwar number kake so a lokacin da kake so kai masa magana, ko kuma kake so kai wa mai wannan number magana, kana so ka gano na online ko baya online, sai ka taba alamar hoton mutum ɗin nan. Kana tabawa a nan za ka sa number wayar sa, sannan kuma a nan za ka sa sunan sa, sai ka taba OK ɗin nan. Idan kuma misali kana so ka ɗauko a cikin contact din wayar ka, a nan sai ka taba select from contact ɗin nan. Kana taba sai ka zaɓa sunan mutumin da kake so ka gano yana online ko baya online. To yanzu misali bayan ka gama gano yana online ko baya online, zaka iya gano jiya minti nawa yayi ko kuma yau awa nawa yayi a online a WhatsApp. Sai ka taɓa kan sunan da kake so ka gano wannan, bayan nan sai ka taɓa. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani a nan, ya nuno min iya adadin lokacin da na hau online. Na hau online yau tun ƙarfe 9:15, yanzu kuma ƙarfe 9:30. Ko da duk daɗewar da na yi ko kuma duk hawan da na yi tun daga lokacin da na fara online har zuwa lokacin da na sauka, shi wannan application ɗin zai rinƙa faɗa ma wanda ya turo ma da message ɗin ko kuma wanda kake so kana ganin minti nawa yake a online ko kuma awa nawa yake a online. Sannan kuma idan jiya ne ma haka iya taɓa yesterday a nan sama. Kana taɓa yesterday, da yake ni wannan application ɗin ko in ce wannan WhatsApp yau na buɗe shi saboda na muku bayani, shi yasa a nan bai nuno min ba. Amma dukkan wani number da ka sa zaka iya ganin na yesterday, ga adadin mintunan da mutum ya yi. Wannan application ɗin zai baka dama ka gano dukkan jerin waɗanda suke online ko kuma suke offline ko kuma minti nawa suke a online ba tare da ka mallaki WhatsApp GB ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.